A yanzu yanzu jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Sayyid Ayatollah Khamenei zai gabatar da wani jawabi na kai tsaye nan da waɗansu 'yan mintoci masu zuwa, kamar yadda rahotanni daga cikin gidan ƙasar ta Iran suka tabbatar. A wani rahoton daban, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana yunkurin da waɗansu ƙasashe ke yi na samar da sauyin gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran a matsayin abin da ba zai yiwu ba, ma'ana mission impossible. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin takaitattun labarai da rahotannin na wannan dare. Mu je ga rahotannin kai tsaye. Kafin haka, ga wata sanarwa. Saboda gargaɗin da na samu akan shafina na Facebook, ina gabatar muku da sabon backup account ɗina, ga link ɗin sana a sama. Da fatan za ku shiga ku following domin ci gaba da samun cikakkun rahotannin da ke faruwa a duniya taki bayan taki. Sannan ina gabatar muku da Telegram page ɗina domin samun waɗansu bidiyoyi akan halin da duniya take ciki a wannan lokaci. Waɗansu sabbin rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran a cikin wannan dare sun bayyana cewa jagoran juyin juyin halin ƙasar Iran Sayyid Ayatollah Khamenei zai gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryen jawabi na 'yan mintoci a lokacin da rikicin Gabas Tsakiya ke ƙara ɗaukan wani sabon salo. Wannan jawabi yana zuwa ne bayan waɗansu awanni da aka waɗansu jerin hare-hare a cikin waɗansu yankuna na cikin gidan ƙasar Iran, lamarin da ya jefa ƙasar da kuma yankunan cikin tashin hankali. Zuwa yanzu ƙasashen duniya na sanya ido akan tasirin da wannan jawabi nasa zai iya haifarwa a wannan lokaci. Wannan jawabi nasa dai yana a matsayin wani martani jim kaɗan bayan wata sanarwa wacce ta karaɗe manyan shafukan sada zumunta na ƙasa da ƙasa, wanda ake bayyana cewa jagoran da yiwuwar ya rasa ransa a biyo bayan tashe-tashe hankulan da suka faru a cikin sassan ƙasar a wannan safiya ta Asabar. A cikin wata wallafa da Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya gabatar awa 1 da ta wuce, ya bayyana cewa yana da sa ran tabbacin cewa jagoran ya rasa ransa a cikin abubuwan da suka gabata wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da safiyar wannan rana ta Asabar. Mintuna kaɗan da wannan rahoto, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ma ya wata wallafa a shafin na Truth X, inda ya bayyana cewa a halin yanzu jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran ya rasa ransa. To sai dai bayyanar wannan jawabi daga jagoran juyin juya halin ya musanta dukkanin wannan ikirari da waɗannan ƙasashe suke na cewa jagoran ya rasa ransa a cikin wannan tashin hankali. So amma a cikin wani jawabi wanda ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi ya fitar, ya bayyana cewa goyon bayan wani shirin samar da sauyin mulki a cikin gidan ƙasar Iran wanda waɗansu ƙasashe ke gudanarwa a halin yanzu abu ne wanda ba zai samu damar kaiwa ga ƙetarewa ba, wanda ya kira abin a matsayin mission impossible, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Araghchi ya bayyana cewa wannan mataki ba zai samu kaiwa ga gaci ba saboda yadda dubun dubata al'umma a ƙasar Iran ke goyon bayan tsarin mulkin ƙasar. Araghchi ya yi wannan tsokaci ne a wata hira bayan da kafofin watsa labarai suka yi mai tambaya kan yiwuwar samun sauyin gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran. Cewarsa, a yayin da wasu ke korafi, akwai miliyoyin mutane waɗanda ke goyon bayan tsarin mulkin juyin juya halin a cikin gidan ƙasar ta Iran. Abu ne mai matuƙar wahala samar da wani sauyi wanda waɗansu ƙasashe suke ikirari.